Yanzu dai wannan abun zan iya siyan shi naira 43,000.
43,000.
Saboda Allah Marshal, idan na sai da mashin ɗin nan 43,000, ina zan nemo 100,000 da zan cikawa wanda nake haya a gidansa?
A'a, yanzu malam hai gidan naka 100,000 har da wani abu wajen 150,000 ba kake magana kenan. Hai, to yanzu kai Ɗanladi, da Allah ka cika masa ko da 50,000 ne ko kuma kawai dai ka siya 45.
Alhaki dan hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Waya! Yaho! Waya lana! Laya! Waya!
Subhanallah.
Waya lana ya lana!
Dadi, me ke faruwa haka? Dadi, me ke faruwa? Ka ji ihun da kai kuwa? Ka ji ihun da ka dinga yi tun daga can nake jiyo ka?
Duba gani.
Me za a duba?
Akwai idanuwa na suna nan?
Ga idonka nan lafiya kuma ga su nan?
Allah?
Allah kuwa.
Kana gani na?
Ina ganin ka gashi nan idonka komi lafiya? Subhanallah. Me ke faruwa?
Wani mummunan mafarki ne.
Subhanallah.
Na ga yadda aka yi wallahi samun hannu aka yi.
Ame.
Wallahi yasin ce ake ta jifa na da ita. Kai, kaga tunda na fara haka yashin nan? Wallahi wasu 'yan gane-gane da nake yi cikin 'yan kwanakin nan, kai ni ban gane kansu. Wallahi tallahi dole sai na tashi tsaye na maida musu wallahi.
Kai daɗi, ka gane duk wanda Allah ya hore masa, Allah ya bashi wani abun hannu ko kuma Allah ya rufa masa asirin sa ya bashi rigar arziki, ya sa shi a cikin rigar arziki. Dole ne irin waɗannan abubuwan suna faruwa da shi daɗi.
Gaskiya ne wallahi kai hankali, ai ban san kai hankali haka ba. Allah ya maka albarka. Amma abin da nake gani jifa nan da ake yi, to na gaji da dukawa, kamata yayi ni ma in tashi tsaye in mai da jifa.
Gaskiya ne daɗi. Gaskiya ne.
Kai.
Ba za a bari ba gaskiya.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar wani.
To alhamdulillahi, wannan shine Malam Ali kuma shine lauyana na kamfani.
Ni ne Mr. Andrew, wakilin Dangiwa Construction Company.
Da kyau.
Ni ne Injiniya Khalil, Dangiwa Construction Company.
Sunana Alhaji Abubakar.
To, alhamdulillahi, kamar da yadda muke ta magana a waya, hakikanin gaskiya muna da yashi mai kyawun gaske, wanda duk wani babban kamfani irin naku na Dangiwa Construction Company da ya yadda da yin aiki da kaya masu kyau, to a gaskiya kusan in ce don kuma muka fara wannan harka. Muna da yashi mai laushi da mai ƙura-ƙura.
In baccin ma in ce ko
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa eh. Wanda ainihin gashi nan. Gashi. Eh. Wato wannan yashi.
Alhaji, wannan yashin da ɗan dubiyan da na yi yanzu, ɗan assessment da na yi, ni a ganina ina ji za mu yi harka da kamfanin naku sosai.
Ai ba wai kana gani ne ko za a yi harkar. Kai bari ka ji, wato wannan yashi da kake gani a nan kusa dai, kamar yadda nake gaya maka.
Allah mai ƙwatar haƙi ne, mai ƙwace har masu sane, da macuci mai ci a zaune.
Samun yashi mai kyawun wannan dai babu kwarin da za ka samu yashi masu kyawun wannan. To ban ƙi ba, sai dai in ka je kogin watanni.
Allah ba shi barin haƙi ne, in kun san ku masu ci ne, ƙoƙarta ku biya mutane, don rai ba duniya ne, haƙƙi alhaki ne, ƙanƙantar haƙƙin mutane na saka ƙuncin duniya ne, ba haƙƙin da ba alhaki ba.
To idan ka duba kuɗin mai kaɗai ka ɗauko kaya daga kogin watari zuwa nan, ai ba ƙaramin aiki ba. So in ka haɗa kuɗin sai gaya nema in ninka wajen su. Ka gani? To saboda haka kawai in za a yi hulɗin nan a kawo takardu mu sa musamman kai ƙarshen zance da ɗan giwa. Kawai sai dai mu kuma mu ci gaba da ainihin sauke muku yashi. Ka ga yadda honho za ta riƙa shiga tana fita.
Za a yi kan.
Eh.
Lokaci za ka ɗan ba mu lokaci kaɗan.
To.
In je in tattauna da mutane na a zauna. Duk wanda aka yi za mu dawo.
To da kyau. To, ba rijista?
Ranka daɗe.
To ka dai ji an yi komai a gaban ka ko? Yawwa. To ina ga in suka nemi a zauna ɗin da kai za a je a zauna. Tunda magana ne na cike cikin takardu. Eh, insha Allah.
Bari mu je sai mu tsara yadda abin zai kasance.
Insha Allah. Insha Allah. Godiya nake yi. Eh, na gode. Injiniya.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance, halin da ya ce, shi ƙuntata ce. Alhaki nasa a zauce, wasu sun fi sace ko ɗaukaka ce. Shi hakin
Wala ba shi. Dalilin da ya sa na kirawo ka,
alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da
ina so mu magana ne akan garejinka.
Wurin gareji na kuma za ka kama haya ne?
nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani.
Siya nake so in yi. Dalili saboda akwai yarinya marainiya
Haƙi da ba shi tsufa ya wuce ma ƙarkon beni.
da nake so in gina wa gidan mai a gurin, tare da yi mata plaza.
Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani.
Shi ne babban makasudin kiranka ka zo mu tattauna.
Nauyin haƙin mutane na rage.
Alhaji, gaskiya filin nan ba na siyarwa ba ne. Ba zan siyar ba domin da na siyarwa ne da tuntun na sai da shi. Ni ma ina da yara wanda yaran marayu ne. Kuma na bar musu wannan kadara ne don ta zama madogaro a gare su.
Ba damuwa, Malam Abashi.
Malam Abashi, kana ji na? Ka saurara da kyau. Shi Alhaji mutum ne na gari kuma mai tausayi. In ya tashi biyan ka sai kai mamakin da za ka yi. Sai ka ci a'a. Wai dama akwai irin waɗannan mutanen da suka rage? Don zai ninka ba ninkin ne wanda za ka zo ka sai filaye da yawa, ka saya musu filaye da yawa a madadin ƙwaya ɗayan nan.
Kaga idan Allah ya amince ya siyar, sai mu sa wa gidan man Hanifa Oil da Hanifa Plaza.
Plaza. Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne. Ai da zan siyar da filin nan, da tun na siyar kuma na siya musu filaye da yawan kamar yadda ka faɗa. Da kai ma yanzu baka wannan magana kana gaya.
Shikenan. Mu da ƙofa a buɗe take ko da yaushe.
Kuma Allah sarki. Gashi kuma har na ci kajinka.
Amma Malam Abashi, Kake maganar ka ci kaji. Ai nan gidanka ne, kuma nan ai gidan kaji ne. Ko gobe ka dawo za mu sake baka irin wannan kaji. Wannan ai ba wani abu ba ne. Abin da dai nake son ka da shi shine ga ka ga Alhaji, ka tsaya ku yi magana ta fahimta. Wannan shine abin da ya kamata.
Amma idan har baka da niyyar sayarwa Malam Abashe, ni ba zan tilasta ka ba, ba zan maka dole ba. Amma ka je ka nutsu ka yi shawara. In har Allah ya sa kana da ra'ayin ka siyar, to ƙofa ta a buɗe take kuma ina da buƙata. Ka zo ka yi sallama ka ce Malam Abashe ne mai gareji.
Gaskiya ne Alhaji, duk a mutanen da suke zuwa gona za su sayi wannan fili nawa. Kai ne kaɗai ka fahimce ni. Allah ya saka da alheri. Idan akwai yiwuwar hakan, ta yiwu ka gani, in kuma babu, ta yiwu ka ga shiru.
To shi kenan Malam Abashe.
Na gode.
Yanzu kwantar da hankalinka. Ci kazan nan, ci ta sosai.
Amma wannan akwai wa gidaje.
Kai, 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 kai.
Hello? Guy, ya ne? Eh, in dai gurin da ka kwatanta min nan ne, ina gurin yanzu. Ina gurin. Ba wani gini ne gashi na an fara kaman ba a gama ba ko an tsaya ne ko me? Ina ƙofar gurin, fito kawai.
Gayi, gayi, gayi.
Ai ya
Ya ake ciki?
Ai ina zuwa na ce ina tunanin gurin nan ne.
Ashe za ka gane kwatancen. To ya garin? Ya abubuwa?
Kai, ashe gashi ma nan na ga ɗinku ya zo sai wani gini yake ɗebowa haka.
Kai dai bari wallahi tallahi gashi nan ginin ne yake amma kuma mu muna ji a jikin mu ya hana mu ji daɗin mutu.
Ah, to ba jin daɗi kuma akwai ƙura kenan.
Wallahi. Babba mako mu kura mako wallahi nake gaya ma.
To ka gane?
Eh.
Tun da gashi daɗin ku ne yake wannan aikin, gashi nan kamata akwai wani dil da ya kamata mu wannan ko?
Eh. Ina jin ka bani wani dil ne?
Mu zauna a nan gurin.
Ina jin ka daɗi.
Kana ji ko?
Eh.
Daɗi na zai fara wata harka ce nan.
Eh.
Wani ƙauye ya samu, ya siyi wani fili, za mu fara ɗiban yashi a gurin.
Eh.
Zai fara harka da masu irin aikin titin nan da gidaje da gina gidajen nan. Ka gane ko?
Eh.
Idan Allah ya sa dad wannan harkar ta kan kama, to dad ɗina fa zai faso gaskiya.
Eh. Ina jin ka mutumina.
A to shine ni dama yanzu nake tunanin.
Me kake tunani? Faɗa min in ji.
Eh to, yanzu kana ganin idan dad ɗinka zai siya shi zai ci gaba da aikin nan zai iya ba kuɗin kawai?
Kai sosai ma kuwa. Ai ni nake kaiwa masu yashin ma kuɗi yanzu haka a cikin account ɗina da nake gaya ma akwai 100K a ciki wanda zan ba masu yashin za su kawo yashi.
Yawwa, yanzu ɗan tana cikin akawun ɗinka yanzu haka?
Confirm tana account ɗina yanzu haka.
To kawai yanzu abin da za a yi kawai ka fito mana da ita mu ɗan shiga gari kawai mu je mu ɗan gyagije kawai.
Dadi ka san me kake faɗa kuwa?
A to me ɗari ce ba kawai mu ɗan fita mu ɗan gyagije da ita kawai.
Ina haba daɗi, ai baba na ba irin naka ba ne ba. Kai yanzu in na ci kuɗin da kai ka san bala'in zan tarar da shi. Baba na fa tsohon soja ne kai ka sani ba sai an gaya ma ba.
Kai ka fiye wannan to yanzu ɗari kuɗin tifa nawa ne a shi kwata-kwata?
Kuɗin tifa 7 ne mana.
To ka gane babu damuwa gobe insha Allah za mu fara fitar da yashin nan. Idan na tashi zan sa a kai ma tifa 10. Kaga tifa 10 kaga har da gyara ma ai.
Allah ɗan alaji.
Wallahi tallahi. To ka gane ma ni fa goben ma ina tunanin kawai ma ina gayyatar ka goben in za a je bikin buɗe wannan gurin.
Eh.
Amma ka gane gaskiya sai dai in ka nemi manyan kaya ka saka kai shiga ta mutunci saboda ka san gurin nan akwai manya-manyan mutanen da za su zo gurin.
Shikenan normal ba damuwa an gama Allah kai mu gobe.
Ok to normal ne.
To yanzu kuɗin nan ya tura ma ɗin zan yi ko kuma ya?
Ok maganar ɗarin nan ne?
Eh.
Ka gane yanzu kawai abin da za a yi kawai tura min 70K kawai ka wannan ɗin tati ɗin ka gane ai.
Eh. Ce ni ma in sarara.
A kuma kai Allah na tuba ai ai yanzu ma hawa.
Dar ban account ɗinka, ban account ɗinka.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar waninka ba.
To, Malam Abashe, ni zan koma, amma ina mai baka shawara
Za ka koma ko? Eh, na'am.
da ka sake tunani. Don wallahi sai ka taimaki kanka.
Kaga, wannan fili nawa ne, Kuma ni ne zan yi da shi yadda na ga dama. Ka ganni nan? Ina iya mai da dutse na narka shi ya zama gari, in sarrafa shi ya zama kendir, sannan in kunna shi in ga haske. So a bar min fili na, ni na san me zan yi a ciki.
To shikenan.
Yauwa.
Ni zan koma.
To na gode, na gode.
A gaida mutanen gidan.
A gaida Alhaji, na gode da hidima, na gode da ɗawainiya.
Zai je insha Allah.
Yawwa. Ah, daga wajen kamis mai kemis ko? Kai, ban kyauta masa ba, domin akwai wasu 'yan kuɗaɗen magunguna hakan nan da na siya wa yara. Yau kwana 3 ko 4 ban kai mai kuɗin ba. Kai, yanayin rayuwa ne, da Allah ka bashi haƙuri.
Sunana Nura, daga kotu nake. Saboda haka takarda ce aka bani da kotu aka ce in kawo maka.
To ni me haɗan da kotu?
To, kai dai gashi a rubuce, mai gidanka ne baka notice na sati 2 ya ce ka bar masa gida. Idan kuma ba haka ba zai ɗau mummunan mataki a kanka ya ci. Saboda haka ni na barka lafiya, sai an jima.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa mai gidan nan na zai mun haka ne? Kawai dan ina haya a gidanka. Baka tunanin in yau ban da shi gobe zan samu in baka. Kowane tsanani fa gaban sassauci ne. In yau ka samu zai yiwu gobe za ka samu ba. In gobe ma ka samu ta yiwu kuma ba za ka samu ba. Kai,
Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Ya za ka mun haka?
Ya zan ma haka kuma ya zaka wa kanka haka?
Kotu fa ka kai ni fa. Kai fa muka yi da kai. Sati guda zan kawo ma kuɗinka. Kwana 2 kawai sai ka kai ni kotu? Abin da bai wuce 'yan kwanaki 2 mu gama wannan lamarin ba. Haba malam Ɗayyabu.
Gaskiya na son ɗaga maka zuwa sati guda.
To ai dama haka muka yi da kai.
To ai na gaji da alƙawarin kai. Kuma na gaji da yawan sintiri da nake zuwa gurinka da magana da maganganu. Na gaji. Kuma na lura makwabtanka sun fara lura da ni. Kuma a fuskar su na lura sun fara jin haushi na. Suna ganin kamar na takura. Shi yasa na ɗauki matakin zuwa kotu don a raba ni da kai lafiya. Ni kuɗin wata 4 ma da ka ƙara Allah isa.
Haba malam Ɗayyabu. Me ka kuma maganar Allah isa a ciki? Da Allah ka yi haƙuri.
Eh mana, to ababiya na zaka ba a bashi. To malam Abashe, kaga ga sallah can za a tayar. Ni zan je in tafi. So ina maka fatan alkhairi a sabon gidan da zaka sake koma.
Da Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da Allah.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar
Marshal.
Ha, Malam Abashe?
Ya aiki.
Na alhamdulillah.
Masha Allah.
Malam Abashi lafiya kuma daga keken naka da turi.
To ina fa lafiya. Keke ce yau ka ganta garau, gobe kuma ka ganta tana gareji.
Hai. To Allah da ya kiyaye.
Marshal, abin da ya kawo ni kaga keken nan ina so in rabu da ita ne.
Na'am. Ha. To mu ban da kai ma Malam Abashi na baka shawarar nan ya fi so ɗari. Na ce ka sai da ita ga ka kana da dukiya. Ka ɗan samu wani gefe ka yi siyar malam ka ci kaji ka ɗan tada komaɗa ka sai sabon babur amma ka tsaya kana ta abin nan.
Kai Marshal, ba ta wannan nake ba, ta keke nake. So nake in siyar saboda na gaji da zuwa wajenka ina karɓan wasu 'yan ƙananan kuɗaɗe a wajenka.
To,
Kaga dalili mai gidan haya ya matsa mu.
To ni yanzu damuwa ta shine in ga na samu kuɗin da zan bashi.
To,
Har takarda ya kawo min na sammaci.
Sammaci?
Ƙwarai.
A kan gidan haya ya kai ka kotu?
Za a samu wanda zai sai keken nan ne ko kuma yaya?
Dan samu za a samu. To amma sai dai ne wa abokin aiki na magana, tunda ni ba layi na ba ne, kaga ni layi na na mota ne. Kaga sai in kira shi ya zo ya taya.
Gaskiya ne.
Ɗanladi!
Oga, ta samu ne?
A ta samu, zo zo da Allah, zagayo zagayo. To kaga shi layin sa ne. Ni gefe na mota, shi kuma keke napep. Kaga ni ban san. Wa alaikum salam. Ɗanladi. Wannan mashin din ne ake so a sai da shi. Da Allah na mai gidana ne. Don haka a siye shi da daraja.
Ok, ina makullin yake in kunna in ji ƙarar injinsa?
A'a, ba zai tashi ba. Dan turo shi aka yi gaskiya aka kawo.
Mushe kenan zan siya.
Ba mushe ba ne, kai dai ka siya mashin ɗin kawai da halinsa.
Kaga yaro, kaga mashin ɗin nan, ka siye shi kawai da halinsa.
Nawa ka siya? Ka san haka ake duba abin kamar saniya. Sai an dudduba, an dudduba.
To, yanzu dai wannan abun zan iya siyan shi naira 43,000.
43,000.
Don saboda Allah marshal, idan na sai da mashin ɗin nan 43,000, ina zan nemo 100,000 da zan cikawa wanda nake haya a gidansa?
A'a, yanzu malam haya gidan naka 100,000 har da wani abu, wajen 150,000 ba kake magana kenan. Kai, to yanzu kai Ɗanladi, da Allah ka cika masa ko da 50,000 ne, ko kuma kawai dai ka siya 45.
Wannan mashin ɗin a yanzu in na kira wasu Awwal Moli a sun yi wuta su siye shi naira 30,000.
To ka je za mu yi magana, duk yanda aka ciki zan kira ka.
Yanda aka.
Hai, marshal.
Kai, ya dai? Uban bare? Ya.
Ga ai na tabbatar na kaddamar wa alhajin nan daga nan na iyo saba na zo nan.
Ina da ta gudu a kai.
Awa ga ai gudu gudu kwanda faɗuwa.
Aikin ka yayi kyau mu.
Ayya mugu. Godiya nake.
Nan gaba ina ba ku umarni duk wanne ya zo maganar yashin nan. Ga wani aikin ne gaba yanzu. Zo mu je gayis.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.